أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. A bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda ita ce halka ta uku na silsilar karatunmu da muke yi a littafin Askari, wato littafin da aka fi ko in ce littafin da sunan shi Irshadu Salik ila Ashrafil Masaliki, wanda aka fi sani da Askari. Wannan halƙi shine halka na uku. Za mu fara daga Kitabu Taharati. Malam yana cewa la yarfa'ul hadatha wal khabatha illa al ma'ul mutlaqu. Babu abin da yake ɗauke hadathi ko ya ɗauke khabathi sai ruwa, sakakken ruwa. Idan na farko musan menene hadath, menene khabath. Shi alhadathu shine dukkan wata najasa wadda ta fita daga jikinka, shine alkharij min ihda sabilaini, wadda najasar da ta fita daga ɗayan hanyoyi guda biyu. Wanne ne? Shine dubura ko gaba. Ma'ana abin da yake fita ta gaba ya zamo najasa sai an yi tsarki an tsarkaka daga shi, shine bawali, wadi, mazi, maniyi. Waɗannan su ne al'ahdath guda huɗu da suke fita daga gaba. Sannan akwai wanda yake fita daga baya, shine kaman ga'idi ko rihi. Dukansu waɗannan ahdath ne, suna warware alwallah. Abinda ake ce ma khabath shine najasar da ta taɓa jikinka ko ta taɓa tufarka ko ta taɓa bigiran da za ka yi ibada, mahallin da za ka yi ibada. To, din najasar da ta fita daga jikinka ba za ta tsarkaka ba, ko in ce ba za ka tsarkaka daga ita ba sai da ruwa, ruwan ma mutlak, ko da yake akwai abin da zai iya maye gurbin shi, shine at-taharatu turabiyya, wadda take badil ce ta at-taharatul ma'iyya, kuma za mu zo kanta. Saboda ita wasu dalilai suke kawo ta, shi yasa kawai ya fara da la yarfa'u al-hadatha wal khabatha illa al-ma'ul mutlaq. Abin da ya fita na najasa daga jikinka wanda ake ce mahadath, to ba abin da zai tsarkakar da kai daga shi sai ruwa mutlaqin ruwa. Za mu yi magana wanne ne ruwa mutlaqi. Haka najasar da ta taɓa tufarka ko ta taɓa jikinka ko ta taɓa inda za ka yi ibada, ba abin da zai tsarkakar da kai ko ya tsarkakar da tufarka ko ya tsarkakar daga wannan bigiran da za ka yi ibada sai wannan ruwan al-mutlaq. To, menene alma'ul mutlaq? Shine ya ce wa huwa ma kana ala khilqatihi, shine ruwan da ya kasance akan ɗabi'ar halittar shi, yadda Allah ya yi shi bai canja ba, yana nan a yadda Allah ya yi shi. To shine alma'ul mutlaq. Sai ce au taghayyara bima la yanfaku anhu ghaliban. Wannan a hukunci ne, a hukunci ne, amma a haƙiƙa iza taghayyara bi ayyi shay'in laysa mutlaqan, amma a hukunci ana haɗa shi da alma'ul mutlaq. Shine au taghayyara, ko kuma a'a ya jirkinta, sai dai ya jirkinta ne bima la yanfakku anhu ghaliban, Da abin da shi ruwan ba zai iya rabuwa da shi ba a mafi rinjaye, ko kuma abin da shi ruwan ba zai iya rabuwa da shi ba a mafi rinjaye. Sai ce kamar me? Ka ƙararihi, kamar wurin kwanciyar ruwan. Yanzu idan gurin da mutane suke jar ƙasa ce, ruwa zai zo ya kwanta a wannan jar ƙasar. Haka Allah ya halicci wannan ƙasar ja ce, kuma ko ya sanya ruwan ya zama gurin ajiyar ta shine wannan ƙasar. Ya za ka iya raba wannan ruwan da launin wannan ƙasar? Dole zai zama ja. Shi ko ruwa ba ja ba ne. Da kaga ruwa ya yi ja, to ya haɗu da wani abu ja sai ya mai da shi ja. To wannan ƙasar da Allah ya shimfiɗa, ya kawo ajiyar ruwa a kanta ya aje, kana iya raba su? Ba za ka iya raba su ba. Amma lokacin ruwan ba ja ba ne, lokacin da ya zo inda take ba ja ba ne, me ya maida shi ja? Gurin kwance shi ya maida shi ja. To wannan la yanfaku anhu galiban, idan taghayyar bima la yanfaku anhu galiban. Ba za ka iya raba ruwan nan da ƙasar ba, dan ba za ka iya ɗebe wannan ƙasar da Allah halitta ka kawo wata fresh ka shimfiɗa dan ka zuba ruwa akai dan kar ya gayyara. Ba za ka iya ba. To wannan la yanfaku anhu galiban, ba zai iya rabuwa da shi ba. To wannan hukuncin shi hukuncin alma'ul mutlaq ne, ko da yake a haƙiƙan shi almutaghayyir ne, sai dai mutaghayyirun bima la yanfaku anhu. To a wajen malaman fiqh, tunda ana babi ne na ɗahara, sai ayi ilhaƙin shi da alma'ul mutlaq a hukunci. A wal mutawallidu minhu, ko kuma a'a, ba gurin kwanciyar ruwan ba ne ya canza ruwan, abin da ya haifu daga ruwan shi ya canza ruwan. Kamar gamsa kuka. Kaga gamsa kuka, idan ka zo ka aje ruwa a cikin kwano ko a cikin roba ko jarka, a kaga wannan gurin kwanciyar ruwan bai canza ruwan ba, amma saboda daɗewa zai fara canja kala har ya haifar da gamsa kuka. To wannan abin da ruwan ne ya haife shi, shi ma dan ya canja masa ɗabi'ar halitta, yana nan ko da yake mutaghayyir ne, amma a hukunci mutlaq ne. Saboda haka alma'ul mutlaq ne, shi ma za a yi ibada da shi. So izan wannan ruwan ko dai ya zama alma'ul mutlaq ƙararraga shi ana kallo, ko kuma ya zama a'a, alma'ul mutlaq hukuman, a hukuncin shi alma'ul mutlaq ne. To wannan shi kaɗai ne yake ɗauke hadasi ko khabasi. An fahimta? Sai ce wa yukrahu alwudu'u bil musta'mali wa yasirun hallatuhu najasatun lam tughayyirhu wa su'ur ma la yatawaqqan najasa. To an samu ruwa alma'ul mutlaq, wannan shine ruwan da ake yin ibada da shi, ake yin tsarki da shi. Ce to shikenan, idan aka samu wannan, abin da yanzu tambayar shine, duk ruwan da bai canja ba, kawai kai tsaye duk inda aka gan shi za a ibada da shi? Sai ce a'a, akwai waɗanda ba su canjan ba amma ko makruhi ne. Mu ji da kyau, ka ji usulubin da ya ɗauka. Yanzu an ce mana duk ruwan da bai canja ba ko kuma ya canja da abin da baya iya rabuwa da shi, wannan shine alma'ul mutlaq. Shin izan duk ruwan da muka gani bai canja ba yana nan a matsayin alma'ul mutlaq wanda za a ibada da shi? Sai ce eh, amma dai akwai waɗansu da aka ɗan ciccire wanda su kuma makaruhai ne, bas canzan ba, bas canzan ba, amma kuma makruhi ne. Ya kamata in an samu wani wanda ba su ba a ƙyale su, a ɗauki wancan wanda ba su ɗin ba. To shine sai ya kawo wasu daga ciki. Ya ce daga cikinsu akwai ruwan da bai canja ba amma makruhi na ibada da shi, shine mi? Wa yukrahu alwudu'u bil musta'mali, duk ruwan da aka yi alwalla da shi ko a to makruhi ne kuma wani ya zo ya sake yin alwalla da shi. To mu kula da wannan. Ruwan da aka yi alwalla da shi a buta? A'a, ba a buta ba. Ruwan da aka yi alwalla da shi a wani mazubi da ake sa hannu ana kamfatowa, ana sa ana kamfatowa ana yi, shi ake magana. Amma ruwan da a famfo ne yake ko a buta tun tsirowa ke, wannan kwata-kwata bai shiga cikin wannan hukuncin ba. So shi ne ce a duk ruwan da wani ya yi alwalla da shi musta'amal, an riga an yi alwalla da shi, To wannan ruwan koda bai canja ba, makruhi ne, da an samu wani to a bar shi. Amma mu ji da kyau, tunda aka ce makruhi ne fa, in kai ibada da shi yayi, yayi. Za mu isko wannan karatun a gaba, saboda haka mu riƙe wannan ka'idar ta cewa idan ruwa ya zama makruh, idan aka ce makruhi ne amfani da wannan ruwan, to ka sani fa ana fa yin ibada da shi, sai dai da an samu wani a bar shi, shi yafi. Kuma lokacin da aka rasa wani, karhancin ma ya tafi, dan yana zama makruhi ne ma'a wujudi gairihi. An fahimta? Makruhun ma'a wujudi gairihi. In an samu wani wanda ba shi ba, to shi wannan ya zama makruhi, a bar shi. Shine kawai ma'ana. Ɗaya kenan, shine a wa yukrahu alwudu'u bil musta'mali. Sai na ɗaya kenan ko? Na biyu, wa yasirun hallatuhu najasatun lam tughayyirhu. Na biyu shine ruwa kaɗan wanda najasa ta faɗa masa amma bata canza shi ba. To wannan makruhi ne a yi ibada da shi in an samu wani. Kana wanki da ruwa a gefenka, kana haka sai ruwan wanki sai ya fantsu kaɗan cikin wannan ruwan bokitin mai kyau. Ka aje wani ruwanka na bokitin mai kyau a gefe, sai kana wanki a gefe, ruwan wankin sai ya fantsu cikin wancan ruwan bokitin. Kaga ruwan bokiti ai yasirun ne, ruwa ne ɗan kaɗan. Yanzu kuma wannan dauɗan da kake wankewa najasatun ce, hallat ta faɗa cikin ruwan bokitinka mai kyau, amma lam tughayyirhu, bata canza shi ba. To wannan ruwan yanzu yana na a matsayin alma'ul mutlaq, amma makruhi ayi amfani da shi wajen ibada, saboda in an samu wani to makruhi ne, makruhi ne. In ba a samu wani ba, ba makruhi ba ne, shikenan. Dan ba za kuma ka bar shi ba ka je ka buga taimama ko kai ta yawon neman ruwa ga wannan. An fahimta? To wannan shine na buga misali da na wanki, ba shi kaɗai ba, duk ruwa kaɗan da najasa kaɗan ta shige shi, bata ɓata shi, bata gayyara shi ba, to shi ma makruhi ne. Wasu urma la ya tawakkan najasata, da sauran ruwa na dabba ko tsuntsun da baya kiyaye wa ƙazanta, duk abin da ya samu ci yake. Duk dabbar da duk abin da ta samu ci take, ko da najasa ne, za ta je ta yi kiyo a bola, za ta ci kashin mutum, za ta sha kwata. To irin musamman kaman kaji, kaman agwagi, haka suke koyaushe. To irinsu a dabba ko tsuntsu da baya kiyaye wa najasa, amma duk dabbar da aka san cewa ba ta kiwata najasa, ba ta cin najasa, an tabbatar. To wannan kingin ruwanta, ko da yake ba duk zan ce ba, ba duk ba, za mu yi magana a gaba, saboda akwai dabbobin da ba a haramta sauransu ba, akwai, za dai mu yi magana a gaba a maganan sauran dabbobi, kamar irin su kare, kamar irin su alhanzir, ko da yake mu a malikiya kawai duk abu mai rai tsarkakakke ne, duk dabba mai rai tsarkakakkiya ce, sai dai maganganu dai da za su zo nan gaba insha Allah, in ana tare da mu a cikin karatun duk za a iske waɗannan hukunce hukuncen. To shine ce wasu urmala ya tawakkan najasata, kingi na dabbar da ba ta kiyaye wa ƙazanta, to shi ma wannan makruhi ne a yi ibada da ruwan da ta sha ta rage. Lama afdalatuhul bahaimu, ba wai ya ce wannan hukuncin bai shafi ma afdalatuhul baha'im ba, abin da dabbobi suka sha suka rage, waɗanda an tabbatar ba sa kiwata najasa, ba sa cin najasa. Albaha'im mafi yawa akan fasarta bahimatul an'am wannan, ko irin su shanu, raguna, awaki, raƙumma ko, to su ne albaha'im, dabbobin da ake ci. To wannan kinginsu ba makruhi ba ne. Aw tatahharat minhum ra'atun hal khalat bihi, sai ce ko kuma ruwan da mace ta kewaya da shi ta yi tsarki ta fito, shi ma wannan ba makruhi ba ne. Wannan kamar raddi ne ga al-Imam Nawawi, ba raddi zan ce ba, kamar dai ya ɗan bi ta kan wata fatawa ko wani hukunci da al-Imam Nawawi yayi na cewa shi mutum namiji bai halatta gare shi ba yayi tsarki ko yayi ibada da sauran ruwan da mace ta yi tsarki da shi matuƙar ta kiwaya da shi. To ya ce a'a, ai lama afdalatu bahaimu aw tatahhara minhum ra'atun khalat bihi, ya ce da abin da dabbobi suka sha suka rage, wannan ba makruhi ba ne. Da abin da mace ta je ban daki da shi ta kewaya ta fito, Ba makaruhi ba ne, matuƙar dai an tabbatar najasa bata shiga ba a cikin ruwan da ta yi banɗakin da shi, ko kuma wannan dabbar da ta sa bakinta a cikin ruwan nan ba bata ci najasa ba. In an tabbatar da wannan shikenan. Wa ma taghayyara bi mukhalatati ajnabiyyin kal khalli wal bawali salabahu tuhuriyata wa aksabahu hukmuhu. Sai ce amma dukkan ruwan da ya canza kala ta dalilin cuɗanyar shi da wani abu wanda gefen ruwan yake wani dalili ya haɗa su, sai wannan abin ya canza wa ruwan kala, sai ce salabahu tuhuriya, to ya ƙwace ma wannan ruwan damar shi ta tsarki, ya raba shi da damar shi ta tsarki, ma'ana yanzu ruwan ba zai yi tsarki ba. Wannan a hukuncin nashi na cewa zai iya tsarkake wani, yanzu wannan abin da ya cuɗanya da shi ya canza mai kala, ya raba shi da wannan damar tashi ta tsarkakewa. Wa aksabahu hukumahu, kuma ya ma ba shi hukuncin shi abin da ya sauka. Misali shine sai ce kalkhal wal bauli, ya gama misali mai kyau. Wato abin da zai gayyar da ruwa ɗayan abu guda biyu ne, in ma dai abin da yake tsarkakakke ne sai dai baya tsarkakewa, ko kuma abin da yake najasa ne baya da tsarki ko baya tsarkake komai. Sai ce to idan tsarkakakke ya shiga cikin ruwa, ya shiga cikin ruwa ya canza wannan ruwan kala, to na farko dai ya hana wannan ruwan damar shi ta tsarkakewa, na biyu kuma ya bashi hukuncin kanshi. Me hukuncin khal misali? Ma'ul khal. Ma'ul khal hukuncin shi halal ne a musulunci, ana sha. To yanzu ruwan ya zama halal amma ba zai yi tsarki ba, yanzu ya koma hukuncin shi hukuncin khal. Idan kuma bawali ne ya shiga ya canja mar kala, na farko ya ƙwace ma wannan ruwan damar shi ta yin tsarki, na biyu ya bashi hukuncin kashi. Me hukuncin bawali? Hukuncin bawali najasa ne, ba amfani da shi sam, sai dai a zubar. To haka wannan ruwan da bawalin ya shiga shi ma ya maida shi bawali, saboda haka sai dai a zubar. An fahimta? Ina ganin bakin bayanin kenan. Idan ruwa wani abu na gefe ya zo ya haɗu da ruwa har ya canja mai kala, to wannan ruwan ya rasa damar shi ta tsarki, ta tsarkakewa, ya rasa wannan damar. Na biyu kuma ya zama hukuncin shi hukuncin abin da ya shige shi. In abin da ya shige shi tsarkakakke ne, za a iya amfani da shi ko a ci ko a sha ko a yi wanki ko a yi wanka. Wanka ba na janaba da sauransu ba, na tsarki ba. In kuma mai najasa ne ya shiga, sai a zubar. Shine salabahu tuhuriyata wa aksabahu hukumahu. Sai ce wa yukrahu min aniyati izamil maitati wa jildiha. Makruhi ne mutum yayi alwala. To wannan muji yanzu ya gama da ruwan da yake mutlak, ya kawo mana ruwan da yake ya gashi a ido mutlak ne dan bai gayyara ba, amma dai wani abu wanda ba ruwan ba ya shige shi, to duk ya gaya mana wannan hukuncin. To yanzu sai ka ɗauko ruwa lafiyayye fes, kuma komai bai shige shi ba, ko mai kyau ko mara kyau, ko wanda ya gayyara shi ko wanda bai gayyara shi ba, ruwa ne tsarkakakke mai tsarkakewa ka ɗauko, muna ji. Amma kash, mazubin da ka zuba ruwan da za ka yi ibadar da shi sai ya zamana mazubi ne da aka yi shi daga ƙashi na mushe ko daga fatar mushe. Mai hukuncin wannan ruwan? Sai ce yukrahu, an karhanta ka ɗauko ruwanka mai kyau wanda za ka yi ibada sai ka zuba shi a cikin mazubin da aka yi shi da ƙashin mushe ko da fatan mushe ka yi ibada. In ka lura yanzu mazubin ne kawai illa, shi ya mai da ruwan nan makruhi. Kaga da ka zuba ruwan nan cikin mazubin nan bai gayyara shi ba, saboda mazubi kam ai baya gayyara ruwa sai dai in dadewa ya a cikin shi. To amma tunda mazubin asali asali na mushen ƙashin mushe ne aka yi wannan mazubin da shi, to makruhi. Fata ce ta mushe aka yi wannan mazubin da shi, makruhi. An fahimta? To mu riƙe maganar da na faɗa ɗazu, da ya zama makaruhi shikenan in kai alwala ba te ba? A'a, ta yi. Ashe ƙashin mushe da za a zo a sassaƙa wani abu a yi mazubi da shi da wani ƙashi na wani dabba da ta mutu mushe, wannan mazubin makruhi ne, ibada zuba ruwa cikin shi a yi ibada makruhi ne. Ɗaya kenan. Sai ce wa yahrumu minan naqadaini, kuma haramun ne ka yi alwala da mazubi na ruwa wanda aka yi shi da azurfa ko zinare. Azurfa ko zinare.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta mana amfani da aniya, wato mazubbai na azurfa ko zinare, sai ce wannan ku bar makafirai a nan duniya, mu Allah ya tanar da mana su a lahira. Ku bar makafirai a nan duniya, mu Allah ya tanar da mana su a lahira. So haramun ne ga musulmi. Kuma wannan yana daga tsari na musulunci na hana almubazzaranci da mubahati. Shi ya sanya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta. To haramun ne ga mutum ya yi amfani da mazubi na zinare ko azurfa ya ɗebo ruwa a cikin alwala, haramun ne. To a can wajen makaruhi da ya ce wayi kurahu min aniyati izamil maitati wa jildiha, da ya faɗi wannan sai ya yi shiru, bai faɗi maganar ya hukuncin wanda ya alwala ba. Saboda me? Saboda dukkan mu mun sani mutumin da ya aikata makruhi bai aikata haram ba ko bai ɓaci ba da shi ba, ya dai abin da ba a so kawai. Da ya bari da ya samu ladan haka, amma da ya aikata ba zai samu zunubi ba dan ya aikata. Mun fahimci wannan. To amma nan a maganan naqdai, maganan zinare da azurfa cewa ya harumu, to tunda haramun ne shi yasa sai ya biyo ba, to me hukuncin wanda ya ƙi ji yayi alwallar? To shine sai ce wayu jizu in fa'ala. Idan ya riga ya ɗauko ya yi alwallar, ita alwallar ta yi, zai iya ibada da ita tunda ba najasa ba ne. Azurfa ba najasa ba ne, zinare ba najasa ba ne. Saboda haka idan kai alwalla da ruwan da ka zuba a azurfa ko zinare, ita alwallar ta yi, in wankan janaba ne shi wankan yayi, za ka yi ibada da wannan ruwan. Amma kuma zunubinka na haramun ɗin aikata abin da addini ya haramta maka yana nan. An fahimta? Ita alwallar ta yi. Dan a nan wani zai ɗauka to tun da haramun ne ka aikata kenan alwallar ma ba ta yi ba, sai ce a'a alwallar ta yi. Sharaɗin alwallar kawai shin ruwan ya cika sharaɗa? Eh, ya cika sharaɗa. Laifin na mazubin ne? Eh. To ai ita alwallar ta kuɓuta, amma laifin da ka aikata na amfani da abin da aka haramta maka amfani da shi yana nan an rubuta maka. An fahimta? Alwallar ta yi shine wayu jizu in fa'ala. Alwallar ta isar masa ba sai ya sake wata ba, amma ko zunubin shi yana nan a rubuce. Sai ce waya jibu taharri fi ishtibahi tahiri bin najisi. To a nan akwai abin da za mu kula. Ya ce yana zama dole wajibi ka yi taka tsantsan, ka yi iya ƙoƙarinka ka yi kirda don gane wane ne tsarkakakke, wane ne yake da matsala in suka samu haɗuwa. Menene ma'ana in suka samu haɗuwa? Mazubbai ne guda biyu. Wannan mazubin da ruwa a ciki, ɗayan ma da ruwa a ciki. Sai aka samu matsala, najasa sai ta fantsu a cikin ɗayan mazubin wannan, amma bata gayyara shi ba. Da ka zo sai ka kasa gane wanne ne najasar ta shiga, wanne ne najasar bata shiga ba. Ka tabbata a cikinsu ɗaya yana da najasa, najasa ta shiga, amma tun da bata gayyara shi ba za ka gane ne? Da ta gayyara shi kana zuwa, wato ta canja mai kala ko wani abu, kana zuwa za ka gane wannan shine wanda ya canja kala ko? To amma bata canza shi ba. Amma ko ka tabbata ɗaya daga cikin mazubban nan guda biyu lafiyar shi lau, ɗayan kuma yana da najasa. To me ya kamata ka yi? To shine yake magana a nan, sai ce waya jibu, ya zama dole at-taharri fi ishtibahi at-tahiri bin najisi. Duk lokacin da waɗannan mai tsarkin da mara tsarkin suka rikice maka ka kasa bambancewa, to ya zama wajibi ka dage ka yi kirda don wanda yake mai tsarkin ka ɗauka. A nan mu kula da wani abu. Akwai magana guda biyu. Akwai malaman da suka ce kawai in ka zo za ka yi iya ƙoƙarinka ne wajen tantancewa, kawai daga ƙarshe abin da ya fi rinjaya cikin tunaninka shine mai tsarki, ka ɗauka ka yi alwala da shi, shi kenan ka je ka yi sallarka, ya wadatas. Me dalili? Suka ce to ai dalili dama tunda wannan abin da ya shige shi bai gayyara shi ba, to daman ko da shi kaɗai ne in ka ɗauka kai makaruhi kawai ka aikata ya dama, makaruhi kawai ka aikata dama. So izan tun da haka ne ka kaddara da kai iya ƙoƙarinka ka ce wannan na mazubin shine mai kyau ɗin, sai aka yi arashi shine mara kyau ɗin, to iyakar atatar abin da kai alwallanka shine na makruhi, so da ka ba komai. Wasu malaman suka ce, amma wasu suka ce a ihtiyaɗan in dai abun ya rikitar da kai to ga yanda za ka yi. Ya za ka yi?
Ya ce na farko, fa yatawadda'u bima yaghlibu ala zannihi taharatuhu, shine kai iya ƙoƙarinka, abin da zatanka ya rinjayar akan ca shi ke da tsarki, sai kai amfani da shi, kai alwala da shi, ka je kai sallah. Wannan shikenan. Wasu malam suka ce abin da za ka yi, wakila wasu suka ce a'a, yanda za ka yi, bal yatawadda'u min ahadihima wa yusalli. Sai ka zo sai ka ɗauki ɗaya kawai, duk wanda ka ga dama ka ɗauka, ka yi alwala, sai ka je ka yi sallah. Amma in ka yi sallah za ka tafi? A'a, da ka yi sallah da wannan na mazubin na farko, ka yi alwala, ka yi sallah, kuma sai ka sake dawowa, wa yaghsilu a'dha'ahu min athani thumma yatawadda'u bihi wa yusalli. Mazubin na biyu shi ma yanzu sai ka dawo, sai ka ɗauki wannan ruwan na mazubi na biyu, sai ka wanke gabanka da shi, sai kuma ka sake wata alwallar, sai kuma ka je ka sake wata sallar. In ka lura, alwalla nawa ka yi? Alwalla biyu, sallah biyu. Me hakan ke nufi? In wancan na farkon ne lafiyayye sumul, kai alwalla da shi, kai sallah, shikenan, sallah ka ta farko ta tabbata. Wannan ta biyun Allah ya baka ladan nafila. In kuma wannan na biyun ne lafiyayye sumul, a shi wancan da kai ka yi shi da ruwan da ke da najasa, baka da tabbaci, to bari dan kai ihtiya idan ka fita daga kokonto, shine sai ce to haka zaka yi. An fahimta? To idan mazubban guda uku ne fa, in an gane wannan misalin zan ƙara wani. Idan mazubban guda uku ne fa, ɗaya najasa ta shige shi, biyu lafiyar su lauya, zaka yi? To zaka yi alwala biyu, sallah biyu. Saboda me? Saboda daman dai ɗaya ne mai najasa ko? To yanzu tun da ka yi guda biyu, ka tabbata cikin biyun nan ɗaya dai lafiyar shi lau, tun da daman ka san a cikin mazubban guda uku ɗaya ne ke da najasa. In ma sun kai huɗu, ɗaya ke da najasa, alwala biyu za ka yi. In ma sun kai 1000, ɗaya ne mai najasa, alwala biyu za ka yi. Amma idan guda uku ne misali, biyu suke da najasa, to sai ka yi alwala uku, sallah uku. Idan ma guda 1000 ne, biyu ne masu najasa, sai ka yi alwala uku, sallah uku. Idan guda huɗu ne, uku ke da najasa, sai kai alwala huɗu, sallah huɗu. Almuhim dai, nawa ne kake da tabbacin sun samu matsala? To sai ka ƙara alwala ɗaya akan adadinsu. Idan ma guda 10 ne misali, sai ka yi alwala 11, sallah 11. Da wahala ko? To mu ɗauki fatawan farko. Idan abun ya yi yawa, in mazubban sun yi yawa, sai mu ɗauki karatun farko kawai. Shikenan kawai kai iya ƙoƙarinka, duk wanda ka ɗauka ka je ka yi iyakar atatan abin da ka aikata makruhi ne, shikenan. Dama wannan dan ka fita daga kokonto ne. A fa in kathurat, shine ce fa in kathurat, idan sun yi yawa masu najasa din, zada ala adadin najasati wahidatan, sai ya ƙara alwala ɗaya, sallah ɗaya akan adadin mazubban da suke da najasa. Shine dai irin misalin da na faɗa. Wa iza mata barriyun dhu nafsin sa'ilatin fi bi'r, fa in taghayyara wajaba nazhuhu hatta yazula taghayyur, fa in zala bi nafsihi fa zahiru auduhu ila aslihi, wa in lam yataghayyar istuhibba an nazhu bihasbi al-ma'i al-maita, bihasbi al-ma'i wal maitati. Nan ya mana magana akan ruwan da yake a fili, gashi najasa ta shige shi. Wannan kenan ko? To akwai ruwan da ke rijiya. Ta ya ruwan da ke rijiya najasa take shiga shi? Sai ce ta hanyar wata dabba mai rai, kuma wannan dabbar mai rayuwa akan tudu, ba mai rayuwa a ruwa ba, sai ta mutu, sai ta fada cikin rijiyar, sai ta mutu. Da ta mutu sai ta riɓe. An fahimta? Ta mutu a cikin ruwan. To wannan wato a nan na farko dabba wadda in an ce zu nafsin sa'ilatin shine wadda take da misali mai jini, dabba take jini, banda irin ƙwarika kaman su ƙuda, kaman su kunama, kaman da sauransu dai, waɗanda su ba jini ne da su ba, wannan su ba magana a kansu. Wadda take da jini kuma mai rayuwa a tudu, ba ta rayuwa a ruwa. Amma da mai rayuwa ce a ruwa, dukkan dabba take rayuwa a ruwa mushanta halal ne. So ba zai zama damuwa ba dan ta mutu a cikin ruwa, ba zai zama damuwa ba. Sai dai in riɓewa ce ta zama wani abu daban, to kuma wannan saboda dalilin riɓewar. To shine ya ce idan wata dabba mai rayuwa akan tudu Ta faɗa rijiya ta mutu, to zai zama ɗayan guda biyu ne abin da zai faru. Shin da ta mutu ta gayyara, ta kai ga riɓewa har ta gayyara ruwan ya fara wari? Idan haka ne, to ya zama dole a janye wannan ruwan rijiyar a zubar, a yi ta janyewa ana zubdawa, a yi ta janyewa ana zubdawa, a yi ta janyewa ana zubdawa, har sai an ji warin ya gushe duka. Wannan dole ne in ta gayyara shi. Idan kuma da ta faɗan har ta ruɓen har ruwan ya dawo normal da kanshi, me hukuncin? Ƙila saboda daɗewa kawai da ruwan da ta faɗa, misali rijiyoyin suna da yawa, da ta faɗa mutane suka ba za su iya tsayawa su yi ta faman janya, sai kawai sun koma wata rijiya saboda wannan wani abu ya faɗa yana wari. Yau da gobe zai sheƙe da kanshi ya goge. To idan ya goge da kanshi, menene hukuncin ruwan? Sai ce fa zahiru auduhu ila aslihi. Abin da ke a zahiri shine tunda ya gyaru da kanshi, shikenan za a zo kawai a ci gaba da amfana da ita. Wannan kenan shine a zahiri. Wato idan ka ji sun ce a zahiri kenan akwai wata maganar da take ƙasar wannan. Wato idan an kalli ta wani fuskar za a ce a ba haka ba. To amma dai abin da yafi bayyana, abin da yafi bayyana ƙarara a cikin karatun shine ta koma zuwa ga asalinta. Sai ce na biyu, ta iya da ta mutu kawai musha aka fidda, bata fashe ba, bata ruɓe ba, bata komai, bata gayyara ruwan ba. To me hukuncin shi? Sai ce wa illam yataghayyar tuhibban nazhu. Ko da bata gayyara ba, a matsayin mustahabbi an so a janye ruwa a zubda, amma mustahabbi wannan ba dole ba. Amma wancan in dai ta riga ta riɓe, to dole a janye. In bata riɓe ba, mustahabbi ne a janye shi a zubda, in ba a yi ba komai. Amma da ta riɓe, idan ya janye da kanshi, ya washe da kanshi, mai hukuncin? Shikenan, abin da fi bayyana shine ya koma asalin shi kawai. Shine ce wa in lam yataghayyar istuhibban nazhu bi hasbil ma'i wal maitati. Idan bai gayyara ba, to a matsayin mustahabbi an so a janye ruwan a zubda gwargwadon yawan ruwan da kuma girman mushen za a duba kawai, ma'ana guga nawa za a fitar. Ce to abinda za ku lura, ya yawan ruwan rijiya yake, ya kuma girman mushen da ya mutu a ciki. Kila dan mushe ne dan ƙarami, guga ɗaya in aka janye wanda gugan, in aka je fiddo shi, dan ruwan da ya tarho tare da shi a gugan shi za a zubar kawai, shikenan. Misali, sai ka iske bera ne, da ka zira guga sai aka yi ara shi gugan da ruwan, beran ya shigo cikin gugan. In ka fito wannan gugan da ka fito da wannan gawar beran a ciki, shikenan, in ka zubda ma yayi. Bi qadril ma'i, bi hasbil ma'i wal maitati, gwargwadon ruwan, gwargwadon mushen kawai zaka duba. In wani abu da ya girma haka, sai a ta dan janyowa bokiti 2, bokiti 3, jarka 5, jarka 10, a zubda, shikenan dai. Wannan ijtihadin mutanen ne, su za su kula ya yawan ruwan yake, ya girman mushen yake, wani irin tasiri wannan mushen zai iya wa ruwan da a ce ya riɓe, shine abin da za su kalla. Za mu tsaya a kan nan. Abin da muka faɗe shi dai Allah ba mu ladan shi, wanda muka yi kure Allah gafarta mana. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.